Minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina godiya ga Allah da Allah ta'ala ya sa muka ga wannan wata mai alfarma muna raye kuma da lahiyar mu mun kai azumi na farko yau ranar Litinin, rana mai albarka. Ina so in tabbatar ma al'umma cewa wannan wata ne mai alfarma. Shi wannan ciyar da al'umma ba sai na yi bayani cikakke ba, dukkan mu musulmai ne. Kuma malamanmu tuntun abin da suke kira kenan, ta yaya za ka yi ka ciyar da mutum ko da ƙwara ɗaya ne. In muka kalli halin da ƙasar nan ta tsinci kanta ko kuma duniya baki ɗaya, yana da buƙata al'umma su yi haƙuri abin da suke da shi ko ya yake a fito da shi a baiwa mutane saboda samu su yi ibada. Kar kai mamakin cewa wani na iya yin azumin ya yi ɗorere, ya wayi gari bai da abin da ma zai yi sahur ɗin. Kuma ina son mutane su gane ita gwamnati ita kaɗai ba ka azura mata ido a ce ita ce kaɗai za ta iya ɗaukar wani abu na ciyarwa ta ba mutane. Mutane wanda Allah ta'ala ya kai ga taimaka, kaga cewa kana da naira 10, cire naira 3 ka ba ɗan uwanka. Duk abin da ka ba da kana raye za ka iya ba da shi. Ina tabbatar ma al'umma cewa mu abin da ya sa muke da wannan tarihin muna diba baya. Muna tunanin cewa can baya da ba mu iya ciyar da mutum ko ƙwara guda. Yau an waye gari ina tunanin cewa zan iya ciyar da mutum 1,000 a sa'anni guda. Ai na gode ma Allah. Wani ma ina so ya yi ƙoƙari ya wuce abin da ne shi kuma ya ɗauka ya ciyar da aƙalla 10,000, 2,000, 3,000, 500, 300, 200. To wannan zai sa a rage raɗaɗi. Mutane in ka ciyar da su a wannan watan, ina tabbatar ma al'umma cewa duk abin da kake ganin ka rasa Allah na iya linka maka shi. Balantana ma kar ka taɓa tunanin cewa wai ciyar da mutum ko ba da sadaka na iya sa kuɗin da ka nema su ƙare, ba gaskiya ba ne ba. Ina tabbatar ma al'umma cewa mun sana saka niyyar ɗan ba insha Allahu kwanan nan 30 da za a ana ibadan nan, duk ranar duniya za mu buɗe baki da mutum 500. Kuma in an yi sahur 500, in ka lissafa mutum 1,000 kenan. In ka ƙirga kwana 30 za mu ciyar da mutum 30,000. Suna tabbatar da al'umma cewa wannan abu da kuka zo ku rice mu kuma ku gani da idon ku muka fara daga yau, kuma insha Allahu muna roƙon Allah ya ba mu ikon idarwa mu waye gari cewa yau gobe sallah muna ciyar da al'umma 1,000 har zuwa sallah. Kada mutane su yi mamakin cewa a'a ai abin da aka ba da ya yi yawa ko ya kaɗan, duk ba shi ba ne ba. Ka gode ma Allah in Allah ya baka arziki kowane iri ne kuma ya taimake ka zuciya da za ka iya badawa. Ina tabbatar muku da cewa ba da kyauta ko ciyarwa sadaka ba ƙaramar baiwa ce ga mutumin da Allah ba ikon yi ba. Mu mun mori shawarwari na iyaye, mu almajirai ne, kuma mun san amfanin ba da sadaka, kuma mun san darajar ta ɗan adam, mun san darajar ciyar ɗan adam. Kuma ina so mutane su sani, ina kira ga al'ummar jihar Katsina, kar mu sake wannan damar ta wuce mu, mu tashi mu yi addu'a kan wannan halin da muka tsinci kanmu na maganar tsaro. Kada ku manta duk irin yanayin da muka shiga, wani lokuta wasu na yaudarar mutane, wani ya koma daga gehe gindin bedi ko gindin wani wuri ya ce ƙoshi, ya ce jami'an tsaro ba abin da suke. Inda za a zo a kwatanta ma iya wahalar da suke ciki, yanzu hira muke da ku nan kila duk mun sha ruwa, kana iya samun wani na can cikin daji yanzu ko abincin bai gani ba, kuma ƙoƙari yake, kuma da ya hito sai ya samu labarin ana ta kushe shi. Ka kun kashe mai zuciya. Mun yi ba mu ce wai ba a ce wai shugabanni ba su kuskure ba, amma ku sani a jiha ta irin ta Najeriya wadda ni na sani, wallahi abin da muka gani ƙarara a hili ne wanda na sani, ban san abin da wani ya gani ba, amma a hili duka Umar da shirye yake da ya maganin wannan ta'addancin da ake ciki. In abin da ya ɗauko ya ɗaure ya tafi da shi, to ina tabbatar ma al'ummar jihar Katsina da gaske yake. Kuma kar ku manta cewa a ni mai turaka ba yau ba sabuwar magana ba ce ni ga ɗan jarida. Kun sani cewa kuma ko a keɓance ni ba ni fadanci, abin da na gani na zahiri shi nake faɗi. Gwamnati sai an mata addu'a. In aka samu direban jirgi yana tafiya cikin ruwa, in har aka bari ya anshi tuƙin, to i addu'a ya sabke ko lahiya ko da bakin gaba ne ka sauka. Amma in ka ce kada Allah kiyaye, in ya dirme kana ciki, to kai ina mahita? Kaga sai addu'a. Wannan halin da muka tsinci kanmu a Najeriya, Ina kira ga masu arzikinmu na ƙasar nan don suna nan jibge. Abin da zai baka mamaki shine mu gani muke yi, shirye muke da mu kai ga wannan yanayin. Allah ya san zukatanmu. Mu kai ga yanayi a ce muna da wannan kuɗin da ake lissahi da su a duniya. Ina son in tabbatar maka da cewa da yau lissahin da ake na in ciyar da mutum biliyan 1 ne. Abin da ka ɗauka ka ba da bayan awa ɗaya, kullum abin da nake ikirari gaba rashin fahimta ta mutum. Maganan nan da nake da ku yanzu, daga nan cikin mu ba wanda ya san wanda zai kai gobe. Babban matsalar in ba kai ba, bayan sakan tahiya kake yi, da ka mutu an gama. Abin da ya rage lissahi na gado. In an raba ma ba ka da garanti wanda aka ba zai iya maka addu'a, sai abin da kai ka bari. So ina kira ga mutane su fito cikin wannan badan bai alfarma, kar a ce sai gwamnati, a'a. In aka yi zuru, gwamnatin ma ba ta iyawa ta ɗauki wannan iyan abincin ko ina ta kai mu ɗan adam. Amma masu wanda kake da hali a cikin lunguna, a cikin local government, a cikin ko ina, ku fito ku taimaka ma mutane. Yanzu misali sai ka ɗauki mutum 500, kamar yadda na ɗauka, ya suka zanna suka ci abinci suka yi sauri suka tashi lafiya lau. Sai wani ya ɗauki 500, 1,000 kenan. Sai wani ya ɗauki 500, 1,500. Sai wani ya ɗauki 500, 2,000. In kai ta tahiya kuma ka lissafa abin ka gani. Ka je ka zanna ka sa calculator ka buga kuɗin, ka buga su duka kwana 30. Babban abin da zai tada maka hankali, sai ka tadda abin da mutum zai kashe. A taƙaice yana iya runguma su wani wuri in an zuga shi ya wara su kyauta. Amma kana tunanin a'a, in na zo na dafa abinci na ba mutane ko kuma na ɗauki kuɗi na saya, kuɗi za su ƙare. Ba gaskiya ba ne. Abin da ka ba da shi ne naka. Da suna ƙarewa bai kamata a ce ni tun da nake kashe kuɗi duk ake ce ba suna iya ƙarewa. Me yasa ba su ƙare ba? Baiwa. Rihin asiri duk wanda ka samu ko ya yake, taimaka ka taimaki na kanka. Dukkanin kowa ya san kowa, da ba haka muke ba. Sai ka fara tunanin da ya kake, ya Allah ya mayar da kaiwa za ka koma. Kuma in taka maka kuɗi kada su ƙare, sai lissahi tun daga unguwarku akwai ishara. Sai a lissafa maka da wane da wane sun taɓa riƙe kaza babu. Kuma suna nan raye ba su mutu ba. To ina kira ga mutane, in wanda bai ji bari ba zai ji. In aka wuce wannan kwanakin kwana 30, a ce wai mutane ba su iya yin ƙoƙari su fito su tallafa ma mutane, to ai ina ganin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin in ka lissafa yau mun ci kwana guda, gobe in ka ɗauka sauran kwana 28, 28, 27. So kaga kenan abun na sauri, sai an yi sauri an fito an taimaki mutane. Ka kalli halin da jama'a suke ciki, kar ka ce ba a cikin hali. Duk wanda ya ce ƙasar nan ba a cikin hali, imanin sa ragagge ne. Halin da muka tsinci kanmu yanzu kuma duka duniya ce, amma muna magana ne a inda muke, muna magana a inda muka hito. Ina so in tabbatar muku da cewa wallahi tallahi mutane suna cikin yanayi. Abin da ba ku iya fahimta sai kana zaune ka ga mutum ya karanta maka abin da ko bacci ba ka yi. So duk wanda ya yi tunanin ma lahiya lau ake, mutane suna da wadata kuma suna cikin zanen lahiya, kowane ne yana wadata kanshi. Ina tabbatar muku da cewa insha Allah wannan mutum, wannan ƙoƙari da muka yi na mutum 30,000, insha Allahu za mu ciyar da su. Kuma za mu yi ƙoƙari mu ga cewa wannan abincin da albarka annabi da alƙur'ani muna raba shi yana kaiwa ga mabuƙatan shi. Kuma in sallah ta yi, dama ba abun sabon abu ba ne ba, abin da kuma muka saba yi da na zakka kuma za mu yi. Wannan insha Allah mu abin da muke so ma, in wani wata ya zo na azumin muna raye, a ce mun linka, mun koma mun ce dubu dubu muke, shi muke son Allah ya taimake mu yi. Ina son in tabbatar ma al'umma cewa mu yi ƙoƙari da Allah dan annabi mu kauce ma duk wani abu wanda zai iya jan hankalin mutane na ɓatanci akan wannan yanayin da muke ciki. Mu musulmai ne, ya kamata mu yarda cewa mu ɗauki tauhidi mu saka mu zukatanmu. Rishin tauhidi shi ke sa mutum ya je kama sake-sake. In ka koma ka ce In za ka shekara, mutanen da ke hitowa masu ja ra'ayin mutane, abin da ke da ban haushi ga siyasa kenan. Wanda duk ya fito waje ya ce a zo a yi zanga-zanga a zagi shugaban, da ka bincika shi aka taɓa. Ba ku aka taɓa ba, shi aka hana wani abu kawai. Ya yi tunanin bari a hito kawai a haɗu a tada hankali, kuma ana sallama shi zai bari. So mu yi addu'a, mu yi ƙoƙari mu dage, mu yi ma shugabanninmu addu'a, musamman jihar mu ta Katsina. Mun san halin da muke ciki. Mu muna nan zanne, wasu na can a cikin daji, wasu na kwana saman itace, wasu ba su gidajensu, wani ma rabon shi da ganin matar shi ya amince, wani bai tare da iyalai shi. Wannan masifan muna ta kallonta kullum, muna kira ga mutane su ɗauke ta kamar a zukatanku take. Kada ku ɗauka cewa wannan abun na kashe-kashen, kada wanda ya ɗauka cewa nesa yake da kai, ka ɗaukai kusa-kusa yake da kai. Babu wanda ya tsira in wani Allah ya tsare. Wannan abun yana damuna a rayuwata. Ba wani abu da ya fi damuna a duniya irin maganar bandits. Na rantse da Allah da ya halicce ni, tun daga radda muka raka da Lata Aminu Bello Masari cikin daji, muka te gurin mutanen nan, har yanzu ban daina mahulkin bala'in da na gani ba. Ina son mutanen ƙasar nan su gane cewa wannan abun ya wuce duk hitinar da ake tunani. Duk wanda aka ɗaura a saman wannan tsarin na ya taya maganin wannan magana wannan rikicin na tsaro, kowaye ku ba shi wata guda, ku kalle inda ku kalle zai koma, saboda tashi hankali. Shi yana ganin abin da yake gani. Kuma ga Najeriya in mun yi magana sai a ɗauka cewa shi yasa magana kuɗin lokaci muke danne ta. Amma su jami'an tsaron kansu, in kun kalli ƙasashen duniya da suka ci gaba, ku kalli, ku tsaya ku yi nazari da kanku, wane jami'an tsaro banda rashin, banda imani na ma'aikacin tsaro na Najeriya, wa za ka tura ya je daji ya je yaƙi? A kashe abokin shugaban shi, iyalan shi ta gayyara, a halbi abokin shugaban shi, a gaza yi mashi magani. Sai an dawo an san 'yancin jami'an tsaron Najeriya. Wannan abun kullum ba za mu hasa wannan kiran ba. Muddin ana son wannan abun ya ƙare, a dawo a zauna, amma gane haƙƙi na jami'an tsaron Najeriya. Ka bar ƙasar nan ka tahi, ka je ka tadda inda ɗan sanda ɗaya zai mutu, duk ƙasar ta rikici. Ni na je London, gabana a cikin airport wani baƙar fata ya gaya ma 'yan sanda mace magana, amma yadda ka san an sa ba wurin. Ƙarshe ma wasu na cewa sai an mai hukunci, wasu na cewa sai an maido shi Najeriya. Ɗan sanda ɗaya mace, amma na ɗan sanda zai wuce ko soja, wani ma ya soka mai zaki. An ɓata ƙasai, an ɗauki ma'aikatan aka cusa masu, sai mun wuce mun tahi mu gaisa mu ɗauki wani abu mu ba su. Da an darata su, da kowaye kai a duniya ba ka iya ba ma'aikacin jami'an tsaro wani abu. To ya zai yi? Wace rayuwa zai yi? Bai da ko sisi.
Wannan wanda zai ce laifin gwamnati ne.
Ina so in tabbatar maka da cewa in ka ce laihin gwamnati ne, wace gwamnatin? Misali, ai in ka ce laihin gwamnati ne, ba ka iya cewa wace gwamnatin. Ai tun da aka gina Najeriya har matsayin da muke ciki yanzu, ni dai a tashi na da shekaruna, duk inda na tsinci kaina duniya sai ne wannan magana ta adiba mutuncin jami'an tsaro. Kuma mutanen ƙasar nan na Najeriya ya kamata ku sani, zagin jami'an da sura da gobe kiyama, dan su aka yi cuta ba ku da kuke zage-zage ba. Ba ka tunani mutumin da za a ba bindiga a hana shi haƙƙin shi, kuma ya te saboda imani ya abin da aka ce yi.
Wannan haƙƙin da kake magana ya ce ai gwamnati ya kamata ba.
Ina so ka sani cewa a Alhaji Suma Yabudi, wani ya mun wannan tambayar na bashi ansa. Na yi wannan magana a London, kowa ji na BBC. Na faɗi cewa ni abin da na yi imani da shi, haƙƙin nan na ma'aikatan Najeriya, ko dai a dawo da wani tsari wanda za a sa su ji daɗi, mu ga an darata su nan ƙasai, ko kuma a ba su da abu biyu. Mutanen ƙasar nan su sani a daina zagin su. Ni ina cikin mutanen da nike ganin cewa mutanen nan wallahi billahi suna bakin ƙoƙarinsu. Da cewa da zan yi ta mutum 1000 a rana, na danganta shi ne na yi don Allah. Ko akwai matsalar da ake ciki yanzu ko babu, duk azumin duniya nan gidan saraka ne. Mu muna yi. Amma mun faɗaɗa abin saboda zamani da lokaci da muka tsinci kanmu. Ai halin da ake ciki yanzu a nan Najeriya duka duniya ne. Ba Najeriya ba ce, da tsadar da komai duka duniya ne.
Abin da ya sa muke faɗaɗa maganai don mutanen ƙasar nan su dawo, mu so kanmu, mu so junanmu, mu samu kanmu na tauhidi. Duk abin da Allah ya ce ba naka ba ne ba ka samu shi. Ai a siyasa babu darasi da ba mu gani ba. Da ban shiga siyasa ne siyasa ba, ina tabbatar maka abin da nake zargi da na mutu kukumin jahili, dan na ga abubuwa da yawa, na ga yanayi to sai kala kala. Ba ka da wani abu da za ka tarar wanda an ce ba naka ba ne. Kuma duk hikimar da mutum duk tunanin shi, sai Allah ya kai ka ga wannan rabon naka. Ai magana ake, in ana magana ta maganar tauhidi, shi kowane lokaci abin da ɗan adam za ka roƙi Allah ya tsare ka shine hasada. Ka guje ta. In ba ka da hasada za ka zauna lahiya. Duk shi ya kai cikin wannan bala'in da ake ciki. Kai kana hasada da abin da Allah ya yi, ba kai ke yi ba, Allah ne mai. Wannan halin da muka tsinci kanmu, da mai da al'amuran muka yi baki ɗaya ga Allah. Ni ana tunanin da mun samu sauƙi da yawa. Akwai wanda a cikin arzikin da Allah ya mani bai kai sisi ba. Suna nan jihohi da yawa wanda in suka cire 10 biliyan, yadda ka san an cire allura cikin ruwa. Ashe suna iya sayan kayan abinci su ba mutane. Kaga ba sai gwamnati ba. To kenan abin da ya sa kowane lokaci duk wanda ya cacibo abubuwan shi, ƙoƙarin da yake a ce gwamnati ce mai laifi. Ba kuma ina kare jam'iyyata ta APC ba, amma ina son tabbatar muku da cewa jam'iyyar APC a Najeriya, kada in taɓo yamu da ina son ku sani, jam'iyyar APC a Najeriya, wallahi in muka ce za mu yi da abin arzikin da ta yi, to muna iya kai da sana ina muku lissafi. Dama ba shi dama a tahi da wannan hidimai, ina da garanti cewa duk Umar da zai kawo abun alkhairi ga jihar Katsina. Dallata Aminu Bello Masari shi ya mulkin jihar Katsina ya bari duk ya ansa. Abin da aka yi a wancan gwamnatin, ni Abdulaziz da ni aka yi. Kuma mu 'yan gidan Dallata abin da muka yi da shi shine abu biyu ko uku. Mun yarda da haƙuri, mun yarda da tauhidi, mun kuma aminta da shugabanci. Duk wanda ya zanna gidan Dallatu bai koyi abin nan huɗu baya asara. Na farko sai kai haƙuri. Na biyu za ka zama baka da hasada. Dan lokacin da kake gudun shi kai alheri lokacin yake yi. Za ka wayi gari kana da tauhidi. Wata rana ana cikin hidimar siyasan nan, wani ya kwanto da gudu. Ya zo ya ce Allah taimake ka, an gama mulkin, kun gama tuntuɗa mota. An yi mulkin Asiwaju, kai ka ce mu yi, wannan ma ya ce kai ka ce in yi, wannan ya ce ku yi. Duk gwamnonin da ke ƙasar nan a gabana aka sa takarda aka tsallake, duka suka sa hannu. Ɗaya ya tsallake ya ce bai sa sai ya je yawo shawara. Amma duka wa'annan da ka ɗauka kaf ɗinsu waye wanda ba a ba mukami ba. Amma da aka zo Dallata ya ce Allah ne mai. Allah ne mai. Haka Allah ya rubuta.
Sai ina ganin za mu tsaye da kai haka nan gaskiya.
Saboda
Ai mu ƙyale ka muna aiki
haka ina son mutane su koyi tauhidi. Su yadda cewa hasada masifa ce ga zukata. Kuma mutane su yadda cewa sadaka abu ne mai kyau. Ko naira 10 kake da ita, ka cire naira 5 ka taimaka ma wani, wata rana sai ka dawo da naira 20 ko 30 aljihunka. Ashe ko mutane su gane cewa duk abin da za ka ɗauka ga dukiyarka ka ba da, sai ka tabbatar da cewa wannan abin shine babban abin da ya kamata ya zama jigonka. In ko ka ce za ka yi ta tara, mun yadda ka tara, amma wa kake tara ba? Ni ban ga dabara ba. Kamar mutumin da aka ce ya riƙe kuɗi ne gam, da iyalan shi su sai ya gudu, kana wahala kanka, ƙaran ma su cika ci. Tunda za a wayi gari su ke ci kai ko baka da.
Sai mun gode.
To shine wannan daidai, mu almajirai ne. Na ga Isma na ta ɗaga ma dan ya san nasarai. Saboda haka ina godiya da wannan ziyara da kuka kawo mani. Na gode ƙwarai, Allah sakar alheri. Kuma wannan babban abin da zan muku godiya da shi, zaman da kuka yi da ni muka ci abinci tare, wannan shine abin jin daɗi na. Kuma ina tabbatar muku da cewa insha Allahu wannan buɗewa da muka ta ba da wannan abinci, mu saka mu cikin addu'a, kuma mu waye gari radda za mu rihe ran sallah, kuma in gayyace ku, ku zo mu tare nan wurin cewa Allah ya taimake mu mun ida alƙawarin da muka ɗauko na cika mu al'umma na ba su wannan buɗe baki da ba su kuma sahur insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.